An kashe a nan Karofi da kwana ɗaya, mu kuma cikin anguwan nan aka biyo mu da wannan kisan. Wani yaro ya zo ya cira mummunan wuƙa ya sassoka ma ɗan gidan Malam Khalid Abdul. Wani yaronmu ne da yake nan, yana nan da yana tare da mu a nan. Mu ma kawai labari muka ji, an jima da abin ma kafin nan muka samu labari cewa an kashe Abdul. Wanda ya kashe shi wani yaro ne, babansa da yana zuwa nan sallah, shi ma baban ya rasu, shi ma yaron shi ya kashe uban da takaici, haka aka faɗa. Labarin da muke ji kenan. To ya cire wuƙa ya soka masa. To ni wannan kisan da ya yi ɗin ta mun raɗaɗi, amma wanda nake jin haushi, ina jin haushin jama'an da suka bar ɗan iska ya tsere. Wannan mujirimi ya yi kisa, kuna kallo, wai ya tafi yana lashe wuƙan ma, jikinsa ma duk jinin, saboda shi ya zama mutakabbiri dan ya kashe mutum ɗaya. A rasa wanda zai ɗaga ɗan iska ya waina shi kifa shi. In ina nan da haikun sha mamaki, dan akwai training a jikina. Allah wallahi. Dan ni ba lusari irin ku ba ne. Ba lusari irin ku ba ne. Allah wallahi. Haba. Ni abin ya ban mamaki. Shikenan mutum dan yayi kisa, fin ƙarfin ka yayi, baka san cewa ni na shaƙe wani ɗan shaye-shaye hede ya suma ba? Ni da kake kallo shaƙe shi ne, nace kai ɗan iskan wani kuma na shaƙe shi, na manna shi da bango, shaƙewa da maƙurewa hede ya suma, na sake ɗan iska, nace ni ai ba irin ɗan iskan ustazun da kake tani lusari ba ne. In sa kai kuma in gware ka ka mutu. Yawwa. Yawwa. Ai in mutum yana kisa, da me yake kisan? Ba da wuka ba ne? Shikenan ku tsaya kuna tsoron sa shi makashi? Bai fa ƙarfinka ba. Duk wani ɗan ta'adda da ubansa ya koya masa iskanci, ya zo ku gabza mana. In ka dadami ɗan iska, sai ka waina shi ka fanka ka buga shi a ƙasa. Ba abin da zai iya yi. Wiwi ta ci zuciyar shi ta ƙarasa. Amma kana nan kai mutumin kirki, kana kallo a idanunka, wani ya je ya cire wuƙa, ya soka wa ɗan uwa musulmi, ya kashe shi. Ba za ku dinga taimakawa jami'an tsaro ba ku? Ba an ce ku ɗauki doka a hannunku ba ne. Ga ofis ɗinmu nan an buɗe ta, a samu wasu a cikinku su kama shi, su zo su ajiye shi a nan. Mu kuma da mu yi waya, jami'an tsaro su zo su ɗauke shi. Amma ya kashe rai, wallahi mutanen da suke wajen lusa rai ne wallahi tallahi. Shi yasa ni da na ji ma raina ya ɓaci, ko zuwa wajen ma ban yi ba. Me yaron yake da shi? Ƙashinsa nawa ne? Me ƙarfinsa? Duk ƙarfinsa ya kai dake ne? Ko ya kai ka? Ato, to ire-iren dake suna wannan wajen. Yaron nan ya soki rai, ya kashe ran ɗan adam. Wallahi duk wanda yake da imani ya yi tsaki irin yadda ka yi tsakin nan. Duk wanda yake da zuciya mai lafiya sai ya je tsaki yadda ka yi tsakin nan. Ya ɗaga wuƙa, ya sokawa musulmi, ya kashe shi, kuma kuna kallo, ya bi tsakaninku, ya wuce, yana alfahari, ya ɗauki wuƙan, ya lashe jinin, jikinsa duk jinin, ya kama hanya. Bayan ya kama hanya, ya wuce, ya tafi lafiya kalau, kuma duk ba wanda ya ɗauki mataki a cikinku, ba ku riƙe shi ba. Me kuka ba da guwa? Shi yasa su polisa an sun zo sun kama mutum, daidai suka yi. Idan sun zo sai su kama jama'an da suke wajen, kaman da hannunku kenan. Wallahi abin da ya ɓata min rai kenan. Ya yanka ya kama hanya, aka ce wai yayi inkil, ya je ƙofar gidan yarsa, ya sha ruwa ne ko yaya ne, ya kama hanya ya huta, ya kama hanya ya tafi. Makashi? Allah ya sauƙaƙa. To shikenan, in kana ga ba ɗanka aka kashe ba, kai ma wata ran in ta hauro kanka sai a kashe ka, sai mu gani. Ko a kashe ɗanka. Kenan yanzu in kana ga ubansa yana nan, dai bari wannan yaron ya gudu? Saboda ku ba ɗan ƴaƴanku ba kenan? Ina yi da waɗanda suke wannan wajen ne aka yi wannan abu.
Kuma ya jama'a, ku daina tsoro, ku daina tsoron 'yan iska, ku daina tsoron 'yan iska. Na gaya muku wannan, ku daina tsoron 'yan iska. Ko dan mutu ne, bana tsoron ɗan iska ne, bana tsoron ɗan iska ne. Ko dan mutu bana tsoron ɗan iska. Ya za a yi ni ina kan hanyar Allah, kai kana kan hanyar shaiɗan, kuma in ji tsoronka? Ko yau kwana na dai ƙare, ɗan iska ƙarya, ba dan ji tsoronka ba. Shi yasa ake shiga gidanku a je wai sata, sai mutum ya ɓula silin ya ɓuya. Akan me? Mu ka bar matanka a musu fyaɗe wa 'ya'yanka da matanka? A maka sata kai da gidanka? Su 'yan iskan har suna jin kansu, har ma mutum wai in ya kashe, ya yi kisa, ya kisa, sai ga mutum ya zo yana alfahari yana cewa ni kai ɗin wane kuma? Wai na har yana baku barazana, shi wai na in an taɓa shi yanzu yake kisa. Wai mutum da ya kashe mutum ɗaya sai ya zama abun tsoro a tsakanin al'umma. Yanzu nan inda akwai wanda ya taɓa yin kisa, ya yi furi ya dawo wajen sahu ma, ga kana girma shi, kana wani haka haka, sai ka ce ka zauna kusa da mala'ika. Ba haka ba ne? Haka ne, wala har tsoro ake yi. To ku daina tsoro, ku daina tsoron ɗan iska. Idan ɗan iska yana ji, me a jikin ɗan iska ne? Me abin tsoro ne? Malam Mustapha, me abin tsoro ne? Ina son ku ɗan gaya mu me abin tsoro. Ba mutum ne kaman ka ba? Gaya mun ƙarfinsa, gaya mun rashin kunyansa. Ana koyar rashin kunya a makaranta ne? Gaya mun university da ya je a koya masa ta'addanci. Ba su da imani ne gaskiyar nan. In ba rashin imani ba, a kashe ɗan adam, ya kashe ɗan adam a gabanku. To Allah ya tauna asirinsa duk inda yake. Shi kuma Malam Khalid, Allah ya bashi haƙuri. Yaro kuma da aka kashe shi, Allah ya sa ya yi shahada. Allah kuma ya ji kansa. Malam Khalid kuma Allah ya mayar masa da abin da ya fi haka alkhairi. Allah ya sa wannan zinin da ya zuba ɗin ya zamanto an zubar masa da zunubin shi ne gabaki ɗaya kakaf. Mu kuma takaicin da muke ji, Allah ta'ala ya fidda mu a cikin ta, Allah ya ba wa jami'an tsaro dama da nasara su cafko wancan ɗan iska ɗin don ya zama darasi. Kuma duk ran da kuka gan shi a ko'ina ne, ku sanar da jami'an tsaro a samu niƙar ƙarfa. Na rantse maka da Allah, ni ba zuga kai nake yi ba. Ya riƙe adda ya gani ko ba zan yi kansa ba, kuma bai isa ya kashe ni ba. Za ka ga addan kuma a hannuna, kuma shi za ga na mulƙoso shi ran yawwa. Cikin yardan Allah, wani yana ga kaman wasa nake yi. Yawwa, dan riƙe shi in ni ne. A ina, ai in na sa hannu na masa wani pushing na bas kai. Ina da training. Na iya back kick, na iya side kick, na iya slap kick, na iya kai. Yawwa, in gaya maka gaskiya, ba jan aya kawai ba ne. Domin wannan shine abin da yafi. Na sani jami'an tsaro sun zo da su ji haushi da irin wannan abu da ya faru. A ce mutum ya yi kisa kuma ya kama hanya ya fita a tsakanin mutane, kuna kallonsa, ba da ku kama shi ba? A ku riƙe shi. Haka sahabbai suke yi. Wanda ya zo ya samu Umar ɗan Khattab yana sallah, ya zo ya soke shi, bai tafi lafiya ba. Sahabbai suka yi kansa haka, sai da aka damke shi. Tsinanne Abu Lu'lu al-Majusi ya zo ya same shi, ya cakwada mai wuka, ya kashe shi. Wallahi a duhu da asuba sahabbai suka yi kansa, kafin ma su kama shi, ya soke wannan, wannan ya mutu, ya soke wannan, wannan ya mutu, sai da suka yi aikin Allah. Ƙarshe da wani je ya samu bargo sai wurga a kansa, yana wurga mai bargo a kansa, sai ya tunnike, ya tabbatar an kama shi, sai ya ɗaga wukan sai burma a cikinsa, shi ma kafiri. Shi ne abin da ya kamata. Kana jin in ina nan aka kashe Malam Ja'far, ai da yanzu na yi shahada, ko kuma da yanzu na san me, da yanzu ana nuna ni ne na kama ɗan iskan. Allah wallahi, domin ni ba matsoraci kaman ka ba ne. Allah ya sa, Allah kar ka jarabce ni. Allah kar ka jarabce ni, ba cika baki nake ba. Amma abun da tashin hankali da bakin ciki, a kashe ɗan adam a bakin titi, Jama'a kuna kallo a kasuwa. Ni fa iya abin da zan iya yi, iya abin da zan iya yi shine in makamin naga tafi ƙarfin hankalinka, kai ta bin sa kana cewa jama'a ɓarawo, jama'a ku tsare, ku tsare. Ko ba haka bane? In yayo kanka sai kai bai ka tsere, in ya sake gaba ka sake bin shi, jama'a ɓarawo, ɓarawo ku tsare, a haɗu ba inda zai je, an tsare shi. A yi ta mai haka, in ya bi nan abi nan, in ya bi nan abi nan, an yi kayi wani ƙoƙari, amma kuna kallo kowa ya haka saboda ba ɗanka aka kashe ba. Ku yi tunanin abin mana ku gani, idan ɗanka ne aka kashe da aka ji daɗi haka? Wallahi yasa da naje wajen Malam Khalid, farko abin da nace masa, nace Malam Khalid kai haƙuri, kai haƙuri, ba a maka kara ba, an kashe maka da mafi sauƙi a ce an bi wanda ya yi kisan nan an ajiye shi wa jami'an tsaro su zo su kama shi a je a masa hukunci. Shine abin da ya kamata. Ni da naje kurkuku na ga da yawa ga sunan a cikin kurkukun makasan ga sunan. Wallahi tallahi mutum ɗaya akwai wanda ya kashe rai mutum 19, alfahari yake yi. Da kuma wanda ya shiga cikin kurkuku so 19 ya ce yana son ya fita ya je dawo ya cika na 20. Kaji ba kuma nadama a tare da su. Yanzu wanda yayi wannan kisan ya tafi, in ya tafi can dai je yana jin daɗi shi ya kashe wani. Akwai wani wanda fa ana taɗi ne fa, in ka bata masa rai sai ya ce inda a waje ne kai irin ku mutum nawa na kashe, ci kai na banza ma. Kallon ka yake yanda kai san akuya haka yake kallon ka, jini ya hau kansa. Suna nan akwai wanda an musu hukuncin condemn, hukuncin kisa. Suna nan akwai wanda an musu hukuncin laifa. Suna nan a zazzauna a wajen. Ku tsare shi a je a ajiye shi a wajen jama'a su huta. Kun bari in ya dawo ta kanka fa. Yasa ku sani mu al'umma ya kamata mu dinga taimakawa jami'an tsaro. Shine abin da ya kamata. Ba wai kawai da mu tsaya ai jami'an tsaro su ne ba, su ba mala'iku bane kuma su ba Allah bane, ba sa wajen. Duk irin wannan barnan mu yi ƙoƙari mu tsare. Abu na ƙarshe, na san lokaci ya ja, dan faɗe shi yana da muhimmanci. Kun san yaya ake yi a samu 'yan iskan yara? To hanyar da ake a samu 'yan iskan yara suna nan da yawa. Shi ya jawo ake samun waɗannan tsinannun halitta a tsakanin al'umma. Asali matsalan ya samu ne naso ne daga uwa da uba. Wani matsalan ba daga uba ba ne, uwar ce ɓacacciya. Wani matsalan ba daga uwar ba ce, uban ne ɓacacce. Wani matsalan kuma duka ne. Wani matsalan kuma gado ne na wani gida, zuri'an sun yi gadon la'ana. Shi yasa da ku ga wasu iyayen in an tashi da ka yi aure sai ce dakata, ba da ka yi ba, yar gidan wance da ka aura. Yasa duk waɗanda suka yi aure hana su auren aka yi, manya-manyan nan ga sunan dattawan nan, auren ladan noma aka musu. Kana ji kana kallo majoratin su sun auri matansu, ba san matan suke ba, matan ma ba san su suke ba. Daga baya ne dole a kaunaci juna tunda an aihu ba a so. Dole ta so ka, dole ka so ta. Ba haka bane? Ba ina nufin hakan ya halatta bane. Su iyaye abin da suke gudu ba su san zuri'ar da zaka je ka kwaso ba. Sai sa suke yin auren zumunci, sai su ce ba za ka fita a cikin danginmu ba, ba mu san jinin da zaka je ka kwaso ba. To amma a yanzu kowa yakan je nemo ne da kansa, in ya ga leɓenta nan ja, nan an yi masa fari, nan kuma an yi wani abu, hegiya ta fito, kayan ido, kayan an girgiza buta, bera a buta. To daga nan wannan lokacin he mutum ana cewa kul yana cewa wallahi baba in ka shiga da mu samu matsala, he mu kwan dubu ba mu yi magana ba. Kuma dole baban ya haƙura, haka da ai auren baban baya so, ba shine ba? To duk irin wannan yayi mai yayi men auren shine yake lalata mana al'umman mu. Kun yarda da wannan magana? Wallahi dalilan da suke sa a samu ƴaƴan iskanci suna nan da yawa. Kuma manyan matsalan da kuke kallo ake fama da shi, bulufin da mutane kuke zuwa kuje ku ɗauko wai ranar aure. Haka kawai mutum in yi aure har abokai ma taya shi suke, ga wannan kasa ɗin kuje ku kunna, ga DVD kyauta, ga menene. Sai mutum farkon ranar da aka ce ka je ka yi addu'a, ka yi alola, matarka ta yi alola, ku yi nafila, ka kama makwarkwaɗan kanta ka yi addu'an da annabi ya faɗa. Ina sai ka zo ka kunna zigidir ɗin turawa su zo suna fasikanci.
Kana kallo, ita tana kallo. Shikenan daga nan ne aka fara ɗigon ba na samun wannan zuri'a ɗin. Kai ka san banzan zuri'a da a samu. Sai kuma abu na gaba, addu'an da ake kwanciya. Duk wani ma in kace wani ya ce maka me ake faɗa ma bai sani ba, amma 'ya'yansa 10, ai ni 'ya'yana guda 10, duk 'ya'yan nan ba wanda kai musu addu'a sai wanda Allah ya shirye a cikinsu. Duk wannan musiban shine ake ta fama da shi. Sai kuma zunzurutun cin haram. Duk mai cin haram, kar ka mai tunanin da ka haifi ɗan kirki, kana ta tura wa kanka haram. Karka ce a ma'aikatan gwamnati, kai ma mai awu haka ne. Ɗazu na je wajen mai awu, na ce Allah, na gaya masa ya ɗauko wata mudun awu, na ce wallahi rannan ka aura min da wannan la'ananne mudun awun, ka ji tsoron Allah. Yawwa, Allah ya sauƙaƙa. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.